Wallahi kana auro mace da ka gane ba Allah ba ne a gabanta, 'yar duniya ce, duk surutun da mutane za su yi a gari cewa ka saki mace, na rantsi da Allah rabu da ita. Duk wanda kaga yana neman su ya shahara akan wani abu, to bai san abin da ke ciki na matsalar shuran ba ne, shi yasa yake neman ta. Kuma na sha faɗa mutane ce, duniyar da kake ganin ta, galibi duk wanda ya damu da ita to sai ta bashi matsala. Wanda kuma bai damu da ita ba, to ita kuma da shi ta damu. A ƙwarai, Malam Bubakar kuma Allah ya ji kansa, da bai damu da duniya ba ta wahal da shi, shi ya bi ta ko ita ta biyo shi? To ka duba ka gani, malamai nawa ne bayan shi yayin da suka damu da duniyar su suke binta ko ita take bin su? Shi ne ai. To in baka so ta wahal da kai, kakka bi ta, ka yi haƙuri ka jira za ta biyo ka. Amma wallahi in ka bi ta, to yana ganin ba da fofoti ba, a tsiyace za ka fita wallahi. To kuma abin da ke faruwa kenan yanzu. To shi yasa za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Tirmizi wanda ya ainihin wato kawo shi. Al-Imam Darimi ya kawo hadisin haka nan cikin Musnad na al-Imam ainihin wato Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa hadisin Ibn Ka'ab bin Malik al-Ansari daga babansa, ya ce annabi ya ce madi ibani ja'iani, kyarkete guda biyu masu tsananin jin yunwa ba su kasance ba ursula fi ganamin, wanda aka sake cikin garken dabbobi, wanda dai yake kallon rayuwar namun daji ya san kirkeci. Akwai wasu na nan zaka gansu kamar kannuka, wanda su 'yan daban daji ma ake ce musu, tunda sun ce shi ɗabi'ar zaki a daji duk wata dabba babu ruwan shi da ita in ba yunwa yake ji ba. Amma akwai dabbobin da a daji saboda ɓannansu in sun ga abu ko ba su da buƙata sai sun kashe ko. To kyarketai guda biyu a yi rashin sa'a suna tsananin jin yunwa, a zo a sake su a garki. Sai annabi ya ce to waɗannan kyarketan guda biyu mazi ibani ja'i'ani ursula fi ganamin bi afsada laha, ba su kasance ita ce mafi ɓanna ba ga wannan garken min hirsil mar'i alal mali wa sharfi lidini, akan mutum ya tashi yana kwaɗayin sai ya tara duniya ya samu matsayi da daraja kuma ta hanyar ɓannar da za su yi masa ta hanyar addini. Ta fi ɓannar da kyarkeci guda biyu, ɓannar da zai yi in yana neman mulki ko yana neman dukiya ko ɗaukaka ga addini, to ya fi ɓannar da kyarkete guda biyu za su yi akan garke na dabbobi da aka sako su kuma suna tsananin jin yunwa. Ya kake gani? Kaga ɓannar tana da yawa. To wannan yana ciki talabul ulu fil ard, dalili ne. To shi yasa ko mace ce ka auro, kai manufarka lahira, ita kuma manufartawa. Tsakanin minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al, wallahi tafiyar ba ta yiwa, dole sai an samu matsala. Shi yasa ko ga lokacin da matan annabi, bayan kun san wahalar da aka sha a Makka shekara 13, an tafi Madina, an ɗauki tsawon lokaci, wani lokaci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai a waye gari babu abin da za a ci, sai a ɗauki tsawon lokaci haka. An zo an fara yin yaƙi Badar, Uhudu, ina ne, ganima ta fara samuwa. Matan annabi suka zo suka ce tun da babu sun yi haƙuri, yanzu suna ganin ya kamata a ɗibo dukiya ta baitul mala a ba su su yi irin yadda ragowar matan masu mulki suke. Wannan abin da bai wa annabi daɗi ba, Allah ya ce ya kira su, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai wannan duniyar da tarkatanta kuke so, to fa ta'alaina ku zo in baku, umatti ukunna wa sarrihukunna, in ba kowace abin da take so, amma fa in sake ta saki mai kyau. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, wallahi kana auro mace da ka gane ba Allah ba ne a gabanta, yar duniya ce, duk surutun da mutane za su yi a gari cewa ka saki mace, na rantsi da Allah rabu da ita. A kware wallahi ka rabu da ita, in dai Allah da addini da lahira kake nufi.
Dan na ku ga akwai waɗanda matansu su ne matsalarsu a rayuwa. Kai kana ƙoƙarin ginawa, su suna mai rusawa. Masu magana na cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdum. Yaushe gini zai kai ƙarshe? Kai kana ƙoƙarin ka gina, wani shi kuma ya tsaya yana ta rusa. Kaga ba ran da za a gama gini, ba zai taɓa yiwa ba. To wannan ita, to ko a ƙungiyanci aka haɗu za a yi addini, duk wanda yake manufarsa duniya ce da wanda yake manufar lahira ce, to tafiyar ba ta yawa, sai an samu matsala. Ita ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zauna lafiya launi ba don kuma saboda ajiye ajandar duniya a gaba da ɗaukar ajandar lahira a gaba. Shi yasa da shaidar Ƙur'ani, banda innamal mu'minuna ikhwatu, ukuwa ko suka tsallake matakin na ruhama'u bainahu, suna jin tausayi tsakaninsu, sai da suka kai mataki na wayu siruna ala anfusihim, suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya, walau kana bihim, ko da ko suna da buƙata. In dai duniya ce, kana buƙata, ina buƙata, to sai wani ya fifita ɗan uwansa akan wannan buƙatar ta duniya. Mun kuma yi wa galibin rigingimun akan me ake gina su? Duniyar. To talabul ulu fil ard, to zai zo zai yi magana a nan gaba cikin gaɓoɓin. Ita kanta gabar abin da ya shafi duniyar zai zo yi magana a kanta. Wannan shine. Don haka in kana neman abu ka yi haƙuri, duk abin da Allah ya tsara za ka samu a rayuwa, kamar yadda masu magana suke cewa wai tima'uka, kwaɗayinka, la yuti kama raddahu alqada, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsara na ƙaddara bai isa ya tunkuɗe shi ba.